Bismillahirrahmanirrahim. Zazzafar ƙauna. Babi na 8. Hi, go out. Ya sake faɗa har lokacin bai kalle ta ba. Kawai sai ta yi shahada ta tabbatar da ita yake. Har lokacin bata kalli kowa ba, ta ja kafafunta ta fice daga ajin. Kai tsaye hostel ta koma, har lokacin tana tuna sautin muryarsa a cikin kwanyarta. Sannan kuma tana hana ƙwallar da ta tarar mata idanu zubowa. Tana shiga ta ajiye jakarta ta haye kan gado, ta jinginar da kanta a jikin gado. Iska ta fesar daga cikin bakinta. Tana ɗan jan numfashi kafin ta sanya hannu ta goge hawayen da suka fara saukowa akan fuskarta. A hankali ta ci gaba da jan shashsheƙa, tana jin wani irin zafi wanda da farko bata ji shi ba sai yanzu. Ta tsani yarfi, ta tsani dizgi, sai gashi har first day in university wani yayi embarrassing nata a bainar nasi. Dan mitsitsin bakinta ta murguɗa kamar wani na kallonta, sannan ta ce akan labbanta, "Ba shi da kirki." Ta fi awa 1 a cikin hostel ɗin, sai da ta kintaci lokacin da ta san ya fita, sannan ta miƙe ta fita zuwa ajin nasu. Cikin sa'a kuwa babu kowa a cikin ajin a lokacin, sai student kawai da kowa ke harkar gabansa. Ko da ta shiga cikin ajin, duk sai ta ji ta takure, musamman da ta ji a jikinta idanun mutane da dama na yawo ne a kanta. Sai take ganin kamar kowa kallon ta yake, da wadda aka kora ɗazu, duk sai ta ji tana neman sarƙewa a tafiyar da take. Gaba ɗaya ma ta rasa inda za ta je ta zauna. Tsintsiyar hannunta ta ji an kama, sai ta juya da sauri ta ɗaga idanuwanta. Ta kalli wadda ta riƙe mata hannun, Jidda ce, sai ta sauke ajiyar zuciya har da limshe idanuwanta. Tana buɗewa lokaci guda. "Mu je ki zauna," Jidda ta faɗa tana ci gaba da janta zuwa cikin ajin. Babu musu kuwa, kamar wata doluwa ta bi ta cike da sassarfa. Wani da ke zaune saman benci ya kalli Jidda kana ya ce, "Hajiya Jidda, an samu wata kenan." Sai ta juya ta watsa masa harara sannan ta ce, "Shishshigi ba kwarjini." Dariya ya hadda dukan bench ya ce bayan ta wuce wajen, "Yau shishshigi kuma ya kai wanda kika yi ne?" Ita dai ba ma ta ji shi ba suka ƙarasa inda suke zaune, sannan ta ce tana kallon Aira, "Yauwa, ki zauna, nan ne kusan permanent seat ɗin namu, tunda muka zo a nan muke zama." Murmushin yaƙe Aira ta yi, don har ga Allah wajen bai mata ba, don kuwa a baya ne bench ɗin nasu yake, sai dai ta nemi waje ta zauna kawai. Ba su koma hostel ba a ranar sai wajen ƙarfe 6, don haka suna komawa Aira ce ta fara faɗa toilet ta yi wanka don sosai ta gaji. Tana fitowa ta zura doguwar riga mara nauyi ta maida hijab ɗinta ta yi sallah, kana ta nemi waje ta zauna still dai da hijab ɗin, don haka kawai tunda ta zo ɗin ta fi jin ta comfortable idan ta saka hijab ɗin. "To mu dai kin ga haɗa girkin mu muke kawai, kowacce mu za ta kawo abincinta ne, duk abin da muke so sai mu dafa mu ci. Ke ma ai hakan da ke?" Rox ke magana tana kallon Aira, sai da ta ɗan yi jim saboda haka kawai ta ji ba su wani kwanta mata ba can ba, musamman da ya kasance hirarsu gaba ɗaya rabinta ta samari ce. Tun jiya kuma ta zo bata ji wata a cikinsu ta yi maganar karatu ba, amma kuma suna da kirki, yadda suka tarbe ta kawai ma ya mata daɗi, don haka sai ta ce, "To okay guys, me za mu dafa?" Rux ta faɗa tana kallon su su duka. Taɓe baki Jidda ta yi kana ta ce, "Kawai mu dafa Indomie don ni yunwa nake ji." "Ni ma dai kam," Bahijja ta faɗa ita ma. Miƙewa Rux sai ta nufi inda kayan abincin nasu ke ajiye. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta ɗora musu indomin. Sannan take zuba magi a ciki ne ta jiyo muryar Jidda na faɗin, "Ke ni tun ɗazu nake so mu tattauna akan shigowar Dr. RK ta yau, amma wannan Aibudat ta mana ƙerere. Dan Allah bai fi wancan satin kyau ba?" Ajiye magin hannun ta Rux sai sannan ta jiyo tana riƙe haɓa kana ta ce tana murmushi, "Wallahi ke kam ki bari kawai. Shi fa kowace shiga yayi na ga alama kyau take masa. Wallahi guy ɗin nan ya haɗu iya haɗuwa." Ta faɗa tana jan baki kamar wadda ta ci abu mai yaji. Daga nan fa hirar tasu ta soma. Maganar tasan nan dai da kullum ita suke, yau ma dai tasan suke. Da alama ba sa gajiya da hirar tasa kamar wani abinci. "Wai Bahijja, me haka na ji kin yi shiru?" Jidda ta faɗa tana jefa mata harara. Sai ta yamutse fuska kana ta ce, "Ke kan bari kawai, kaina ke ciwo." Ita ma ta yi magana tana yamutse tata fuskar. "To Allah ya sawaƙe. Aira, ki sauko mu ci abinci," Rox ta faɗa tana kallon Aira da ke kwance kamar mai bacci. Sai a lokacin ta tashi, don daga inda take zaune tun ɗazu jiya take kamar ta tashi ta musu duka. Tana jin kamar ta ce musu sun ishe ta da maganar wannan mugun mutumin. Haka dai ta miƙe ta sauko suka ci abincin. Washe gari ƙarfe 7 40 dukansu suka gama shiryawa har da Aira. Yau ma cikin hijab ɗin dai ta shirya kamar jiya. Suka fito tare suna tafiya. Su Jidda suna hira yayin da ita dai ta yi shiru kawai. A daidai inda zai sada su da ajin nasu, dukansu suka ji wata murya tana faɗin, "Aira Ibrahim Khalil." Kusan a tare dukansu suka juya, sai duk suka tsaya suna kallon mutumin da ya kira sunan nata kafin suka kalli Aira. Ita ma da kallon rashin sani take bin sa, don tun da take bata taɓa ganin fuskar sa ba. "Sako aka bani na kawo miki," yayi maganar yana kallon ta. "Sako kuma? Ni ban san ka ba," ta faɗa cike da sakarcin nan nata. Sai ya murmushi kana ya ce, "Eh Hajiya, dama na san baki san ni ba ai, amma daga makarantar ku ne aka turo ni." Sai ta ɗan samu relief, amma duk da haka ta ce, "To mene?" "Ƙawata, zo mu tafi, 8 ta kusa, kuma kin san yau yana da first period a farko," Rix ta faɗa tana jan hannun Aira. Sai ta ɗan maraice fuska sannan ta ce, "Daga makaranta ne fa, kin san yadda za a yi, mu bari mu yi gaba, ke kuma ki yi sauri ki ji abin da zai faɗa. But you should make sure that kin shigo class before 8." Sai ta jinjina kai tana bin su da kallo sanda suke wucewa ajin. Kana ita kuma ta dawo da dubanta inda mutumin yake kafin ta ce, "Ko mai ya ce?" "Kayan abinci ne dama da na saka wa Hajiya aka ce mu kawo miki daga makaranta." Sai ta tsaya ta ci gaba da kallon sa kamar mai tunani, sai kuma ta ce, "Kaya kuma?" Ya ce, "Eh." "A Abba ya siya min," ta faɗa tana girgiza kai. Sai sake yin murmushi kafin ya ce, "Eh, wannan ai daban yake Hajiya, kuma kin ga daga makaranta ne." Sai ta ɗan yi jim kafin ta ce, "To zan kira ya Sadiq na faɗa masa tukunna." Mutumin ya sauke ajiyar zuciya yana mamakin wannan yarinya haka, amma gudun kada ya takura ta shinshino wani abin ya sanya shi faɗin, "To kira shi, ai ba yanzu ba." Ta yi magana cikin turo baki duk da bata san ta yi hakan ba. "Me yasa?" Da sauri sauri nake, ta faɗa tana gyara tsayuwarta. Sai ya fesar da iska daga bakinsa kafin ya ce, "To shikenan, bari na ji naki." Bata ce komai ba ta juya zuwa ajin nasu. Daidai lokacin da wani ɗalibi ya yi saurin ya shiga cikin ajin. Sai ta ji daɗi, hakan na nufin 8 bata yi ba kenan. Don haka da confidence ɗinta ta sanya ƙafa cikin ajin. Ta yi wajen taku 5 a cikin ajin, tana jin daɗin yadda yau ta samu class ɗin. Sai dai ga mamakinta sai ta jiyo kamilalliyar muryarsa na faɗin, "Get out." Sai da ta taɓe baki a ranta tana saƙa maybe tana shigowa ƙarfe ɗin 8 ɗin ta cika. Gashi nan har zai kori wata ko wani. Don haka ta ci gaba da tafiya har zuwa sanda ta samu waje ta zauna tana lumshe idanuwanta. Kana ta buɗe. Abin ya bata mamaki yadda ta ga kusan idon kowa na cikin ajin akan ta yake. Sai ta sake kallon wani ɓangare ta ga still dai ita suke kalla. A hankali ta bi jikinta da kallo, zuciyarta na bugawa, tana fatan ba wani abin ne ta manta ba ta saka ba. Ta kalli jikinta da hijab ɗin ta gan shi har nan kusan ƙasa. Ita kanta kawai ta duba ɗin ne, amma ta san da akwai abin da bai yi ba a jikinta. Su Jidda za su faɗa mata idan ta gama sun mai da hankali suna kalla. Ita ma ɗaga rinannun idanuwanta da suka cika tab da ƙwalla saboda wannan kallon da suke mata duk ya rikita ta. A hankali idanuwanta suka sauka akan kamilalliya kuma nutsatsiyar fuskarsa mai cike da wani irin zati da kwarjini na musamman, har bata san sanda ta ɗauke idanuwanta da sauri ba tana dafe ƙirjinta da wani irin bugawa a lokaci ɗaya. "Kurma ce?" Yayi maganar kamar baya so kuma ba tare da ya kalli 'yan ajin ba. Dafe da ke fa yake, "Ki tashi ki fita, kin makara." Wata da ke kusa da ita ta ankarar da ita, sai ta daga kai cikin rashin fahimta ta kalle shi, daidai sanda shi ma ya ɗago nasa firgitattun idanuwa da suka ida rikita ta. Ta sake jin zuciyarta ta buga da ƙarfin da ya fi na ɗazu. A hankali ya janye nasa idanuwan, fuskarsa ba yabo ba fallasa, ya sake faɗin, "Fita." Yanzu kam ta tabbatar da ita yake, don haka jiki a matuƙar sanyaye ta ja ƙafafuwanta ta fice daga cikin ajin. Tana jin yadda idanuwan 'yan ajin suka mata sha'aka, wanda har hakan ya jawo tafiyar tata ta sake canjawa. Tana tafiya tana wani rangaji kamar 'yar maye. Tun kafin ta ida fitowa daga cikin ajin wani kuka ya ƙwace mata. Don haka ita ma ta ma manta da wannan mutumin da ke jiranta, kawai ta wuce hostel. Akan gado ta zube tana fashewa da kuka. Ta san mutumin bai san ta ba, bata san shi ba, ba don haka ba sai ta ce tsanar ta yayi shi yasa yake korar ta kullum. Dan ba haka ba me yasa wani ya shiga kafin ita bai kore shi ba sai ita? Wayarta da ta ajiye akan gado, dama bata tafi da ita class ba, ta fara ringing. Sai ta janyo wayar ta ɗaga tana ƙoƙarin tsayar da kukanta. "Subhanallah auta, me ya faru? Har yanzu baki daina kukan ba?" Ya Sadiq ya faɗa. Sai ta sake hasaso fuskar Arki cikin idanuwanta. Kana ta harari iska tana murguɗa baki sannan ta ce, "To ba wani malami ba ne ya Sadiq, wallahi mugu ne kuma." Ke subhanallah Aira, ba kya so karatun yayi miki albarka?
To ya Sadiq sau biyu fa yana hana ni shiga aji, wai na makara. Murmushi ya Sadiq yayi daga inda yake kafin ya ce, "To ki yi haƙuri, kuma kada na sake ji kin ce ba shi da kirki. Daga yanzu ki dinga shiryawa da wuri kina tafiya class, kin ji?" Sai ta ɗaga kai kamar yana kallon ta, sannan ta ce, "Eh, that my sister," ya faɗa yana murmushi. Sai da ya Sadiq ya ajiye wayar sannan ta ce bayan ta sake tuna fuskar Arki, "Mugu kawai." Ƙarfe 3 suka fito daga lecture ɗin. Jidda, Rukis, Bahijja har ma da Aira suka fito daga class ɗin don komawa hotel, don komawa hostel. Suna cikin tafiya kafin su ƙarasa hotel ɗin, Bahijja ta kalle su ta ce, "Ku wuce please, zan je na dawo." "Ina zaki je?" Ruks ta faɗa tana kallon ta. Sai ta ɗan yamutse fuska kafin ta ce, "Yanzu zan dawo please, akwai saƙon da zan karɓa wajen wata cousin sister ɗita da ta fara zuwa school ɗin nan." "Okay," suka faɗa kusan a tare suka ci gaba da tafiya, yayin da ita kuma Bahijja ta juya. A hankali take taka zuwa wajen, sai ta kalli gefe da gefe, ganin babu idon waɗanda ke kanta yasa ta wuce wajen. Sai ta dakata a bakin ƙofar ofis ɗin nasa, sannan ta kalli wani wanda ke tsaye a wajen ta ce, "Please, doctor na ciki?" Ya faɗa yana kallon ta. "Ka taimaka ka min iso mana," ta faɗa tana marairaice fuska. Sai ya ɗaga kafaɗa yana wucewa ciki. Wajen minti 2 sai gashi ya fito ya ce, "Ki shiga." Murmushi Bahijja ta yi cikin jin daɗi, kana ta ce, "Na gode sosai," ta faɗa tana zame takalmin ƙafarta ta shiga cikin ofis ɗin. Daidai lokacin Arki yana tsaye gefen kujerar ofis ɗinsa. Da sallama ta shiga ba tare da ya kalle ta bai ce, "Come in." Sai ta lumshe idanu tana jin yadda muryar tasa ke ƙara daɗi. Ta ƙarasa ta zube a ƙasa tana faɗin, "Sir, barka da rana." Kamar bai ji ba sai ya nemi waje ya zauna, ya buɗe wani littafi, sannan ya ce, "Barka, how can I help you?" Ya yi maganar a haɗe. "Sir, please, zuwa na yi na roƙi alfarma." Ya yi maganar har lokacin yana kallon littafin hannunsa. Sosai ta ji daɗin yadda ya amsa mata. Da haka sai ta gyara zama ta ce, "Sir, dama mama na ce ta ce a cikin malamai na samu wanda zai dinga taimaka min da abin da ban gane ba. Shine na ce bari na zo na karɓi koda contact naka ne. Idan ina da buƙatar taimako sai na kira ka." A hankali ya ajiye littafin da ke hannunsa, ya ɗaga kyawawan idanuwansa ya zube su akan Bahijja. Bai san sanda ya ba su fuska ba da har irin wannan rainin zai shiga tsakaninsu ba. Sai ya kwantar da kansa akan kujera, hannayensa duka biyun ya sarƙe su cikin juna kafin ya sanya su a haɓarsa yana ɗan juya kujerar da yake kai. Jin shiru ya sanya ta faɗin ba tare da ta ɗago ta kalle shi ba, "Dan Allah." Ta san idan ta ce za ta kalle shi, wannan kwarjinin nasa da idanuwan nasa za su sanya ta kasa faɗar abin da ta yi niyyar faɗa, ko ma gaba ɗaya ta manta abin da za ta faɗa ɗin. Shine dama abin da ya. "Shut up, bloody fool," ya faɗa cikin ‘yan ɗaga murya yana sake watsa mata idanuwansa. Tuni ta rikice ta ɗago kamar za ta yi kuka, don gaba ɗaya ya gama rikita ta da wannan razananniyar muryar tasa. Bata jira ya sake cewa komai ba, ta miƙe jiki na rawa ta fice daga ofis ɗin. Dogon tsaki ya ja yana jin wani irin ɓacin rai na taso masa. A hankali ya lumshe idanuwansa yana sake kwantar da kansa akan kujera. Sai da ta tsaya ta saita kanta sannan ta tura ƙofar ɗakin nasu. Dukansu suka kalle ta cikin mamaki, ganin ta kamar a burkice. "Bahijja, lafiya?" Ruks ta faɗa tana kallon ta. Sai ta yi wani yaƙi kafin ta nemi waje ta zauna ta ce, "Lafiya mana, me kika gani?" "A'a, babu komai," Ruks ta faɗa tana ɗan taɓe baki. "Dama ke muke jira, muna tattaunawa ne akan yadda za mu tunkari Dr. Arke da ƙudurinmu. Idan ya so sai ya zaɓi ɗaya, duk wanda ya zaɓa kuma ragowar sai su yi haƙuri." A hankali ta zuro ƙafafuwanta daga kan gadon da take kai ta kalle su duka sannan ta ce, "Sam ban ga amfanin mutum mara kirki ba, wanda bai san darajar ɗan adam ba. Kuma kamar ba kwa ganin abin da yake min." Aira ta faɗa don yau sun gama kai ta bango. Kullum cikin zancen da suke, amma sau two yana mata ɗiban albarka. Ba su taɓa nuna sun gani ko sun sani ba. Dukan suka kalle ta yadda ta yi magana, da alama abin na mata ciwo a rai. Jidda ta dafa cinyar Aira ta ce, "Ƙawata, mutumin nan fa in dai ka bi ƙa'idarsa to zaka zauna lafiya. Today he is not friendly, but he is nice wallahi. Baya son hayaniya kamar yadda ba shi da hayaniya. Daga zarar kin san halinsa fa shikenan, babu wata matsala da za ta sake faruwa tsakaninku." Taɓe baki Aira ta yi dan ita dai bata ga haɗin ta da shi ba da har za ta tsaya sanin halinsa. Banda ma dai ita za ta yi missing, da wallahi ba za ta sake zuwa ajin nasa ba, in dai ta san shi ne zai ɗauke su. Kawai sai ta miƙe ta shiga toilet. Jidda ta dawo da duban ta kan Ruks ta ce, "Yawwa, ya kuke ganin za a yi?" Bahijja ta taɓe baki. "Ni fa bana tunanin zai zaɓi wata a cikin mu. Wallahi ina ganin kawai mu haƙura mu bar abin a ranmu." Ta yi maganar tana fatan duk su haƙura ɗin su bar ta ita ta yi yaƙin ta ita kaɗai. Sheƙeƙe duka suka kalle ta kafin Ruks ta yi ƙarfin halin faɗin, "Kai, Akwai mummuna ne a cikin mu ko kuma dai ke kin sare? Idan kin sare ne, just tell us. Kin ga yanzu yaƙin ya rage tsakanina da Jidda. Bahijja ta taɓe baki kawai ba tare da ta ce komai ba. Jidda ta ce, idan baki janye ba to za mu ware rana mu je duk cikin dabara mu san isar da sirrin da ke zuciyoyinmu. Da sauri Bahijja ta kalle su, kallon nan irin na baku da hankali, wanda bata san ta yi musu shi ɗin ba, sai da ta ga suna binta da kallon tuhuma sannan ta yi ƙoƙarin saita kanta. Bahijja, Ruks ta faɗa tana sake kallon ta sosai, sai ta gyara zamanta sannan ta ce bayan ta saki wani murmushin yaƙi, na'am, eh haka ya kamata mu yi kam. Daga haka ba su sake cewa komai ba, suka yi shiru, sai dai kowa da abin da yake sakawa a cikin ransa. A hankali ta ƙarasa bakin gadon ta canja hijab ɗin jikinta da wani, sannan ta kalle su su duka ta ce har lokacin fuskar ta ba yabo ba fallasa, zan ɗan je na dawo. Ta faɗa tana shirin ficewa daga ɗakin. Miƙewa Jidda ta yi ta ce bayan ta ɗauki mayafinta, mu je na raka ki. Kamar ta ce ta bar shi, sai kuma ta ga kamar hakan bai dace ba, don haka sai ta dakata ta jira Jiddan har ta ƙaraso inda suke suka fita tare. Ba laifi yanzu suna tafiya suna ɗan taɓa hira. Hirar da sai Jidda ta ɗauko ta sannan Aira kan amsa mata. Har zuwa sanda Jidda ta ce, ina za mu je wai? Mango zan siyo. Harara Jidda ta jefa mata sannan ta ce, amma shine baki faɗa min ba? To ai mun wuce wajen masu siyarwa. Oh, mantawa na yi. Ta faɗa tana dariya gami da sanya hannunta akan bakinta. Daga haka suka juya, Jidda ta kai su wajen da masu saida fruit suke sosai. Kai tsaye wajen mai mango ɗin suka je. Aira ta faɗa masa abin da take so, shi kuma ya fara zuba mata cikin leda. A hankali wata baƙar haɗaɗɗiyar mota ta gangara ta tsaya kusa da mai siyar da mango. Su biyu ne cikin motar, Arke zaune a wajen mai zaman banza yana danna waya. Yayin da Yasir ke driving, kallon sa yayin da ya ga yayi fakin motar a wani waje daban, da mamaki ya ce, a me haka? Yasir ya ce, fruit da zan ɗan siya, sun min kyau gaskiya. Oh God, ji wani kuma. Arke ya faɗa yana watsa masa harara. Yasir ya ce, 5 minutes please. Ya faɗa sanda yake buɗe motar yana kuma ɗaga hannunsa. Arke bai ce komai ba sai ɗaga ƙafa da yayi gami da taɓe baki lokaci ɗaya yana mai da kansa kan wayarsa. Wajen minti 2 da fitar Yasir ɗin, a hankali ya ɗaga manyan idanuwansa ya kalli wajen. A can ya hango shi tsaye wajen mai siyar da mango yana ta zuba shi da mai mangwaron. Sai ya samu kansa da jan tsaki gami da furta, Yasir, ya faɗa yana shirin ɗauke kansa. Idanuwansa suka sauka akan fuskarta sanda wani sassanyen kuma kyakkyawan murmushi yake tashi akan fuskarta wanda ya matuƙar ƙawata ta kuma ya sake fito da ainihin kyawunta. Cikin 'yan sakannin da ba su wuce 2 ba ya ji yanayin buguwar zuciyarsa ya sauya, wanda har bai san sanda ya rintse idanuwansa ba. Yana sanya hannunsa a saitin zuciyarsa sai ya maida kansa jikin kujera yana sake lumshe idanuwansa kafin a hankali ya fesar da wata iska daga bakinsa. What happened to me? He asked himself still dai idanuwansa suna a lumshe. Haka zalika hannunsa dafe da ƙirjinsa. Ya fi minti 2 a haka kafin bugun numfashinsa ya fara komawa daidai, lokacin kuma da Yasir ya buɗe murfin motar ya shigo. Da mamaki ya kalli Arke da har lokacin bai buɗe idanuwansa ba. Ya ce, Arke, lafiya? Sai a lokacin ya shiga buɗe idanuwansa da ke ɗauke da dogayen baƙin gashin idanu masu matuƙar kyau, sannan ya sauke su kan Yasir ya ce muryarsa a ɗan ciki, babu komai. Sure? Sai jinjina masa kai kawai yana sake lumshe ido. Shi kansa ba zai ce ga dalilin da yasa ya ji bugun zuciyarsa ya canja farat ɗaya ba. Ok, Yasir ya faɗa yana kunna mota ya fara driving. Sai da suka yi nisa da fara tafiyar sannan Yasir ya kalli Arke, kana ya maida dubansa kan titi ya ce, ina tunanin gobe zan koma Kano fa. Saboda, Arke ya faɗa bayan ya ɗan kalle shi, madan ta matsa wallahi, ni kuma ban san ɓacin ranta, so dole na koma a goben gaskiya. Murmushi Arke yayi wanda ya sake fito da ainihin kyansa, kana ya ce bayan ya ja ƙaramin tsaki, idan baka yi haka ba ai ba zan gane kai ne ba. Me kuma na yi? Yasir ya faɗa yana dariya. Shi ko Arke ya masa ɗan ya san da ma da biyu yayi magana. Yayi masa banza, daman ya san da biyu yayi magana. Mutumina, kai ma ka daure ka yi auren nan wallahi. Kafin ya kai ga ƙarasa Arke ya ce, bismillah please, wai kai baka gajiya da zancen nan ne? Ka dan sai bazan ƙara shekarun da na yi a baya ba ba tare da na yi aure ba ko? Yawwa mutumina ya zo ka ce dai na fara shiri kenan. Yasir ya faɗa duk da yayi mamakin jin zancen Arke ɗin. Kamar haka kake so na faɗa ko? To ai gashi nan na faɗa maka. Arke yayi magana cikin basarwa. Tsaki Yasir ya ja yana faɗin ƙasa ƙasa, ai sai ka yi ta zama. Duk da ya ji shi amma bai ce masa komai ba, ya ci gaba da danna wayarsa. Da sallama ya shiga falon Momi da ke zaune kan kujera. Ta taso tana faɗin, sannu da zuwa likita, ka dawo lafiya? Murmushi ya kana ya ce, lafiya ƙalau Momi, Daddy fa? Bai shigo ba tukunna. Sai jinjina kai kawai. Can ya jiyo muryar Momin tana faɗin,